Waɗannan suna da layar zana ga kariyar tsaron sararin samaniya, kowane iri ne yana iya kauce masa daga farmaki da za a kai domin ya zamana cewa an tarwatsa shi ko kuma an nemi a riƙe shi. So yana da layar zana, ba za a iya cin masa ba. An ce zai iya ɗaukar MIRV, wato warhead da dama a cikin missile guda ɗaya. Wato zai zama kwatankwacin irin waɗanda 'yan Yaman suka yi amfani da shi, wanda idan an harba sa guda ɗaya ne amma yana da kawuka da dama wanda zai fita, wanda hakan ya firgita su ƙwarai da gaske. Wannan kuma sabuwar fasaha ce da Koriya ta Arewa ta samo wadda take amfani da Boost Glide Vehicle, wato ɓangaren kayan warhead da zai iya tafiya cikin sauri fiye da Mach 5 a wani ɓangare, kuma ta hanyarsa yana yiwuwa ya iya kaucewa tsarin tsaron sararin samaniya kamar yadda muka faɗo a baya ga abokan gaba. Sannan ana ganin motan Tail Transporter Electro Launcher mai manyan kayan farmaki da zai iya ɗaukan wannan makami a lokaci guda ya harba sa kuma makamin ya fara sarrafa kansa. Abubuwan da wannan al'amari suka ƙunsa: ingancin guidance system na jagoranci waɗanda aka nuna yayin da suna iya harba wannan kayan farmaki sama, ya yi yawo a sararin samaniya kuma ya dawo waje guda. Kamar yadda wannan al'amari ya zama wani sabo da ake gani a wannan lokaci, da kuma sabon hypersonic weapon kamar Hwasong 11E, su ma suna da haɗari ƙwarai da gaske. Amma kuma fasahar tana da ƙalubale wajen sarrafa ta domin tabbatar da saukarsu a daidai. Wato za su cilla wannan makami sama, sai ya je ya gama yawo kuma ya dawo daidai inda yake bai fashe ba, kamar yadda rahoton yake nunawa. To lallai wannan al'amari yana da matuƙar barazana ga ƙasashen Amurka da Tarayyar Turai, wanda ba za su zira ido kaɗai wannan abin ya ci gaba da faruwa haka ba. Dole ya zamana cewa an samu tarurruka da dama akan wannan baje kolin sabuwar fasaha. Kuma an nuna sabbin abubuwan aiki da ake gani, wato an yi su ne domin girke kayan farmaki da kuma ƙarfafa tsaron ƙasar da kuma aikewa ga saƙo ga duniya a ɓangaren dabarun tsaro da kuma ƙasashen waje. Yayin da suke ta nanata wannan al'amari, sun ga wato makami an harba shi kuma ballistic missile ya fita ya yi yawo a sararin samaniya kuma ya dawo daidai inda aka ajiye shi ba tare da kuma ya fashe ba. ‘Yan uwa, ya kuke ganin ƙasashen yamma da Tarayyar Turai gaba ɗaya da Amurka, ya za su kalli wannan al'amari na Kim Jong-un yayin da ya fito ya yi bayani ƙwarai da gaske kuma ya baje kolin sababbin fasaha da kimiyya akan kayan farmaki na soji na zamani a bikin cika shekarunsu 80? Ya kuke ganin Amurka da Tarayyar Turai za su kalli wannan al'amari? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta ku mana share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.